Ci dubu dodo na Ƙauran Gwandu, jagaban Augie, Yarima Mera Augie batun zaɓe. Idan za a yi sau dubu ba za ka ji kunya ba.
Haya kai, ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu.
Dodo.
Ka ci dubu.
Ga dodo.
Jagaban Augi.
Yarima.
Jagaban Augi.
Yarima.
Na Ƙauran.
Wannan nan.
Ga na Ƙauran.
Wannan nan.
Ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu.
Dodo.
Ka ci dubu.
Ga dodo.
Shugaban jam'iyya.
Dodo.
Ina suke ne?
Ga dodo.
Kai, ina suke ne?
Dodo.
Ku fito a ƙara.
Ga dodo.
Ku fito a ƙara.
Dodo.
Ga na Ƙauran.
Ga dodo.
Ga na Ƙauran.
Dodo.
Bashir Isa Mera, masu jakai suka tsoro.
Ka ci dubu dodo.
Mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augi, Honorable Bashir Isa Yarima Mera, a jiya mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ziyarci ƙananan hukumomi a nan jihar Kebbi a ziyarar da yake kai a ciki har da ƙaramar hukumar Augi, domin ƙara yin godiya da irin goyon baya da haɗin kai da al'ummar wannan ƙaramar hukuma suke baiwa gwamnatin sa tun daga lokacin da ya zama gwamnan jihar Kebbi har kawowa yanzu. A jawabin da kai a wannan gurin, ka nuna cewa ku al'ummar ƙaramar hukumar Augi ku ya kamata ku yi godiya bisa irin kulawa da mai girma gwamna ya yi muku na kawo ɗauki lokacin da matsalolin tsaro suka faru a wannan ƙaramar hukuma. A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Augi, ya kuka ji a lokacin da mai girma gwamna ya kawo muku wannan ziyara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ba abin da za mu ce sai mu Allah subhanahu wata'ala godiya. Kullum muka tashi, duk abin da za mu faɗa tun kamin mai girma gwamna ya je zagaye na godiya, ayyuka na alheri da ci gaba da ya kawo al'ummar jihar Kebbi. Kawar ka faɗa jiya, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya je ƙananan hukumomi guda uku, inda ya je Gwandu, ya je Argungu, ya ƙare da Augi. Kuma duka zagaye ne na nuna godiya da irin goyon bayan da al'umma jihar Kebbi ke bashi. Wanda mun sha faɗa, mun sha faɗa, duk goyon bayan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke samu ga al'ummar jihar Kebbi shine ke jawo goyon bayan, saboda kulawa da al'umma da kuma ayyuka na ci gaba da yake kawo haɗin jihar Kebbi. Lokacin da ya je a ƙaramar hukumar mulki ta Augi, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ga abun mamaki, domin ya ga 'ya'yan jama'a da suka hito bila adadin suka tare mai girma gwamnan jihar Kebbi. Wannan nuna mu Allah subhanahu wata'ala godiya ne bisa ga samun Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. Kawai da ka sani, a cikin jawabi na na faɗa, ba mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kamata ya zo godiya ba, a'a, mu al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Augi mu ne ya kamata mu zo godiya, kama daga ayyuka na ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kawo ƙaramar hukumar mulki ta Augi, da kulawa da 'ya'yan ƙaramar hukumar mulki da Augi, da ba da mukammai bila adadin waɗanda a tarihin ƙaramar hukumar mulki ta Augi ba a taɓa samun su ba sai a wannan lokaci na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Na faɗa a wurin, mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, aiki da ya fara yi muna a ƙaramar hukumar mulki ta Augi, ya je ya ƙaddamar da gina sabbin makarantu na firamare da sakandare a ƙaramar hukumar mulki ta Augi a garin Bubuce, wanda yanzu haka, Malam Junaidu, ko da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya hau gwamna, duk ƙaramar hukumar mulki ta Augi ba mu da makaranta mai gidan sama ko ɗaya. Amma halin da ake ciki yanzu, ya gina muna makarantu sama ga huɗu zuwa biyar masu gidan sama, upchair na ji da gani na zamani, a garin Bubuci aka ƙaddamar da su, kuma gina ta yi nisa. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, duka a ƙaramar hukumar mulki ta Augi ya sabunta mana makarantunmu na 'yan mata wadda ke ƙaramar hukumar mulki ta Augi, GGSS Augi, Government Girls Secondary School Augi. Ya sabunta muna makarantar mata ta Dr. Abdullahi Rafi Augi. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi, kawo da faɗa nan wurin, mu ƙaramar hukumar mulki ta Augi manoma muke, masunta muke, 'yan kasuwa muke. Mai girma gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya yi abin da ba a taɓa yi muna ba, domin ya ba da takin zamani da magani da iri kyauta ga manoma a ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Bayan wannan, an shigo na yanayi na tsadar fetur. Mai girma gwamna, bisa ga tunani ne da hangen nesa ne, ya sake sayo injimin muka Masu amfani da hasken rana, sola kenan, an raba manoman mu kyauta. An raba musu injomuka masu amfani da gas kyauta. Mai girma gwamnan jihar Kebbi duk a ƙaramar hukumar mulki ta Augi ya raba abinci. Kowace mazaɓa sai da aka yi tirela ta abinci aka raba hisaƙo da lungu a ƙaramar hukumar mulki ta Augi, saboda ana cikin matsi na rayuwa, na tsananin rayuwa. Ya tallafa mutane da abinci. A duk inda aka kai tirela abinci, mutanen da aka sa kwamiti ɗinnan sai sun shiga sako da lungu sun tabbata abincin nan ya kai ga mutane. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi duka a ƙaramar hukumar mulki ta Augi ya ƙaddamar da aikin titi da ya tashi daga Rini ya je Gidan Joɗi, ya je Bagulmawa, ya wuce Garu, ya je Tungan Lema, duk cikin a ƙaramar hukumar mulki ta Augi, a mazaɓar Bagaye Mera da mazaɓar Yola wannan hayar ta ratsa ta wuce. Bayan wannan, Malam Junaidu, kamar da ni sha faɗa, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu baya Najeriya, wani iftila'i ya zo ya same mu. Cikin iyawa Allah, mai girma gwamna ya ɗauki mataki na gaggawa, ya turo tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin ministan kasafin kuɗi na tarayyar Najeriya da su Bala Ibini na Allah da deputy gwamna, suka zo garin Mera suka jajanta muna, suka ba da tallafin kuɗi maƙudai wanda ko ga ido mutane ba su taɓa ganin su ba, fiye da naira miliyan 100 aka kasafta su aka raba ga mutane, kuma shanun al'umma suka dawo. Na sha faɗa, yanzu haka mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bayan ya dawo daga airport, direct ya wuce ƙaramar hukumar mulki ta Augi, ya je jajanta kuma ya ƙara ba mutane tabbaci in Allah yadda in las kwabo na karewa na jihar Kebbi ga kare dukiyar al'ummar jihar Kebbi da rayuwarsu sai dai ya kare. Mu shahidai ne kuma mu shaida ne, domin bayan an yi wannan bai yi sati 2 zuwa 3 ba an kori mutanen nan, an kashe na kashewa, wasu daga cikinsu suka dawo wani ƙauye da aka ce Matunga Tudu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi nan take ya ba da umarni ga director security na cabinet office, Abdulrahman Zaga, nan take ɗaukar shanun mutane da awa 2 zuwa 3 jirgi ya taho ya kama tutun, ya kama kashin bullet. Wallahi duk Lakurawan da suka kora shanun nan karo na biyu babu balakware guda da hita, duk an kashe su kuma shanun al'umma sun dawo. Don haka muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Yanzu haka ina gaya ma, a garin Kwaido mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, duk a hukumar mulki ta Augiwa, ya gina camp na sojoji wanda lokacin dama zuwa na karamar hukumar mulki ta Augi dama bata bada ba mu samu damar haɗin waɗanga abubuwan ba. Ya gina mana camp na sojoji wanda yanzu haka in ka je Kwaido nan cikin ƙaramar hukumar mulki ta Augi sai ka ce barikin soja sabuwa ta aka gina. Muna godiya ga mai girma gwamna bisa ga alƙawalla da ɗauka na kare mutuncin jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi. Kuma dole mu gode ma mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mu karamar hukumar mulki ta Augi, domin a tarihin karamar hukumar mulki ta Augi ba a taɓa samun masu ruwa da tsaki cikin gwamnati ba irin gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna da kwamishina na tsaro na jihar Kebbi, muna da masu ba gwamna shawara ɗaɗɗaya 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 har guda biyar. Kuma cikin biyar ɗin ga muna da guda biyu masu ofis. Mai ba gwamna shawara akan harkar noma, Alhaji Garo Manuga, Augi yake, dan ƙaramin hukumar mulki ta Augi ta. Mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara akan harkar presidential grants, Sadiq Augi, dan Augi ne, a ƙaramar hukumar mulki ta Augi yake. Muna da mai ba gwamnan shawara Alhaji Surajo Augi, a ƙaramar hukumar mulki ta Augi yake. Muna da mai ba gwamnan shawara Alhaji Dahiru Bayawa, a ƙaramar hukumar mulki ta Augi yake. Muna ba da mai ba gwamnan shawara Dr. Lawali Muhammad Ola, tsohon chairman, duk a ƙaramar hukumar mulki ta Augi yake. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya riƙe ƙaramar hukumar mulki ta Augi tamkar gida nai, kuma ina baka tabbacin ƙaramar hukumar mulki ta Augi tana tare da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ga riko da yawa al'ummar ƙaramar hukumar mulki da Augi, bisa yadda da aminci da a tsakani ne da 'ya'yan ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Don haka ko gobe ko jibi ko gata ko jibta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya shiga ƙaramar hukumar mulki ta Augi zai haɗu da farin ciki, domin shi ya shuka farin ciki.
Cincirin da aka yi na fitowa ta shi mai girma gwamna a ƙaramar hukumar Augi ya nuna cewa yanzu an samu zaman lafiya, tsaro ya wanzu kenan a wannan karamar hukuma.
Alhamdulillahi, ai zaman lafiya Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi, ko mai girma gwamna ya taka muhimmiyar rawa kuma.
Kai ɗan jarida kake, kaga irin cincirindo na al'umma da suka hito suka tare mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Da babu natsuwa, babu kwanciyar hankali, babu zaman lahiya, da ba ga waɗannan cincirindon mutane ba. Wallahi daga inda muka taro mai girma gwamna zuwa fadar sarki, zuwa dandalin da za a yi taro, in Allah ya yarda tafiya ce wadda ana iya ta cikin minti 10, amma saboda cincirindon jama'a, saboda shawa da mutanen da ke farin cikin su ga gwamna ga ido ne, mun yi minti 35 zuwa 40 kamin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya shiga fadar uban ƙasar Augi, wato Launan Augi, ya gana da uwayen ƙasa da malamai kamin ya hito ya yi godiya. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, wannan cinciron da ya samu asuli daga taimakon al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Augi da yake yi. Mu mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya taimake mu, mun taimaki al'ummar mu. Dama duk abun da muke samu gare shi ko ga wani nashi, mu ko muna ba al'ummar mu, kuma ya tabbatar da haka, domin al'umma sun fito sun nuna suna tare da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Al'umma Augi sun fito sun nuna wakilan Augi, mu da ke wakilta Augi wakilai muke na gari. Don haka dole ne al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Augi su nuna ma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu soyayya, domin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi ya fara nuna mana soyayya, ya yi ayyuka, ya riƙe 'yan ƙaramar hukumar mulki ta Augi, ya kyautata mu Augi. Augi na cikin inda ya fara ƙaddamar da aikinsa. Kuma wannan Augi kenan, duk faɗin jihar Kebbi babu inda ke babu mai kama da Augi, domin ko ina dokta ya shuka alheri. Duk wanda tare da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, dokta ya taimake shi. Don haka ya zama wajibi makusantan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu kowa ya fito ya taimaki al'ummar da baya gare shi. In kuma ba su tuwa suna taimakon al'umma, to wallahi ana jin kunya, domin mi ko an ce a hito su ko na bayan su sai su hitowa. To a mu Allah karamar hukumar mulki ta Augi mun sauke nauyin da ya rata mu, domin mazaɓa 10 Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ci su. Rumfa 141 da aka ƙaramar hukumar mulki ta Augi, babu ko da ɗayan nan ta saman 141 wadda Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai ci ba. Kuma ko gobe aka dawo, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zai ci zaɓensa. Shine nice maka, tun da kaga mai girma gwamnan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kaga tsohon gwamnan Sanata Abubakar Atiku Bagudu, kaga tsohon gwamnan Sa'idu Usman na samu ɗakin gari, kaga Abubakar Kana Zuru, ga su Dr. Tunga, ga su Dallato, ga su Enabo, ga su Ibrahim Bagudu, shine ka ji na faɗa nan wurin, koda da dubarar siyasa ake kera jirgin sama ya tashi, waɗanga mutanen wallahi hazaƙa su da tunaninsu da zurfin tunaninsu da karantar siyasarsu da iya siyasarsu suna iya kera jirgin sama na siyasa wallahi ya tashi sama. Don haka babu shakkun kowa a jihar Kebbi, dokta ya riƙe al'umma, kuma al'ummar jihar Kebbi na tare da shi. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Na Kauran Gwandu, jagaban Augi, Yarima Mera Augi batun zaɓe. Idan za a yi sau dubu ba za ka ji kunya ba.
Haya kai, ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu.
Dodo.
Ka ci dubu.
Dodo.
Ja gaban Augi.
Yarima.
Ja gaban Augi.
Yarima.
Na Kauran.
Wannan nan.
Ga na Kauran.
Wannan nan.
Ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu.
Dodo.
Ka ci dubu.
Ga dodo.
Shugaban jam'iyya.
Dodo.
Ina suke ne?
Ga dodo.
Kai, ina suke ne?
Dodo.
Ku fito a ƙara.
Ga dodo.
Ku fito a ƙara.
Dodo.
Ga na Kauran.
Ga dodo.
Ga na Kauran.
Dodo.
Bashir Isa Mera, masu jakai suka tsoro.
Ka ci dubu dodo.
Kai gidan Aisha angon.